Dai ban san me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a cikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni, in bai bari na auro tawa ba, sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba.
Aiki yana kyau, dakarun musulunci. Shakka babu wannan hukuma ta Hizba, tun daga kan babban kwamandanta Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da sauran mataimakansa da dukkan wani wanda yake ba da gudunmawa a wannan hukuma ta Hizba, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muku sakayya da mafificin alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Shakka babu irin waɗannan ayyuka da kuke yi su suke zaunar da gari lafiya, su suke kawo zaman lafiya a gari da tattalin arziki da yayewan musiba. Domin irin waɗannan ayyuka na baɗala da ake yi ƙwarai da gaske, wanda ake ilanin su, wanda ake bayyana su, wanda babu jin tsoron Allah, wanda suke cike da raina Allah Subhanahu wa Ta'ala, suna daga cikin abubuwan da suke jawo mana fushin Ubangiji. Shi kuma fushin Ubangiji yana haifar mana da ƙunci na rayuwa, yana haifar mana da rashin aminci, yana haifar mana da tarzoma, yana haifar mana da rashin kwanciyar hankali. Wajibi ne a tashi tsaye a yaƙi irin wannan mummunan aiki. Na tabbata wannan yarinyar da dama ƙila mutane sun tuna ta, ita ce wanda ta yi live ɗin nan take cewa duk wanda zai aure ta sai ya bata ta auri mace 'yar uwarta ko wani abu makamancin haka a cikin garin Kano, ko kuma ma in ce a arewaci, 'yar musulma, 'yar musulmai gaba da baya ga ta nan, ita take wannan ilanin. To kaga wajibi ne a tsaya tsayin daka wurin tsaftace gari, domin idan aka zauna aka bar gari da irin wannan bara gurbin, wallahi al'azim in azabar Allah ta zo game kowa za ta yi. Allah ya gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan kuka ƙi tackling ɓanna, to idan bala'in ya zo, to sai kan mai uwa da wabi zai yi. Saboda haka muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ita wannan baiwa Allah, Allah ya shirye ta, Allah ya sa hukuncin da za a ɗauka a kanta ya zama sanadiyyan shiryuwarta da dukkan masu aikata irin waɗannan abubuwa. Da wannan ne nake kira da babban murya zuwa ga babban jagora, babban kwamanda na Hisba. Wato wannan yarinyan kar a kai ta, wato kar a ce al'amarinta za a kalle shi ne a kai shi kotu, a kai ta prison. Kowa ya sani prison wuri ne da aka tara masu laifi da yawan gaske. Musamman wannan laifin da take ilanin sa, ka duba ko a yanzu kamar ma babu regret a tattare da ita, tana faɗa. In ya ta kama ne ku zane mata jikinta, ku zane mata, 'yar ku ce, ya ce, tunda musulma ce, 'yar uwanmu ce, in dukan da za a yi mata ma na hukunci ne a yi mata. Amma ni a ganina ina ganin yanzu wannan a miƙa ta prison, to kamar an ba wa kura ajiyar nama ne. Tunda kowa ya sani a prison daga cikin abubuwan laifukan da suke trending akwai lesbianism, akwai gay. Yanzu wannan da take da wannan ɗabi'ar, ka ɗauke ta ka kai ta prison, wato kaga ka ba kura ajiyar nama ne. Kamar ka kai ta wani waje ne da za ta samu damar shimfiɗe iya sheginta ko na makamancin haka. A shahidai abin da nake cewa a nan shine babban kwamanda da sauran mataimakansa mutane ne masu wato thakafar rayuwa, mutane ne masu exposure, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu sanin ya kamata. Lallai a ɗauki matakin da ya dace wanda zai zama sanadiyyan na farko dai a gane da ita kuskurenta, ta ɗanɗani kuɗan abin laifin da ta yi, sannan kuma ya zama sanadiyyar rabuwarta da wannan mummunar ɗabi'a. Domin wannan shine matakin da ya kamata a ɗauka ɗin. Domin idan muka duba, kowa ya sani gidan yari irin waɗannan munanan halayen da suke ciki. Yaro zai iya shiga da ƙaramin laifi, amma sai ya graduating, lokacin da zai fito kuma sai ka ga abin ya ci uban nada. Saboda haka muna kira da babban murya da dukkan wani mai baɗala, duk wani wanda yake ado da saɓon Allah, a kama shi, a ladabtar da shi, sannan a bi matakan da ya dace, a duba ita kanta rayuwar nashi. Domin wani lokaci in abu ya faru akan duba to me ya kawo su, genesis ɗin abu. Yana da kyau a duba, sai ka kalli abin ta different angle, a kalli abin ta different angle, sannan a yi tackling ɗin shi. Allah Ta'ala ya yi wa rayuwarku albarka, Allah ya muku jagoranci. Kuma wannan shine wato gata da kuke yi wa wa'annan yara. Wannan shine gata da duk wani wanda ake mushi, domin duk wanda zai yi wato ba daidai ba a nusashe shi, an mishi gata. Sannan ga mutane, dan Allah dan san Annabi.
Ina so mu ji tsoron Allah wurin furta kalma akan irin waɗannan yaran idan ya faru da su. Sai zan tuna mana kissar mai shan giya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kawo shi a mai bulala, an sake kawo shi a mai bulala. Mai sahabbai suka faɗa? Kalmar da sahabbai suka faɗa sai da manzon Allah ya kwaɓe su, ya ce shaiɗan ya rinjaye shi, ya aikata abin da ya aikata, ku kuma waɗannan kalma mafi muna da kuke faɗa a kansa kun taimaka wa shaiɗan. Saboda haka wannan yarinyar ba tsine mata zami ba, ba la'antar ta zami ba, ba mummunan magana da ita da sauran nasu. Babu abin da babu asaran da zaka yi dan ka ce Allah ya shirye ta, babu faɗi dan ka ce Allah ya shirye ta, babu faɗi dan ka mata fatan alkhairi. Laifi dai ta riga ta aikata shi kuma a hukunta ta, amma wato yin mummunan magana zai iya jefa ta cikin wani abin da kuma ba haka muke fata ba. Yau a ce wannan yarinyar ta zama wato mutumiyan kirki nan gaba, riban mu ne. In ta ƙara fanɗarewa asaran mu ne, saboda musulma ce ko babu komai. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya shirye mu, ya ba mu ikon gyara kurakuran mu gabaki ɗaya.
Kaji yarinyar take ikirarin cewa ita ba 'yan Najeriya ba ne, kar a sake sa ta a tarkacen Najeriya, tarkacen shari'o'in musulunci na Najeriya. Ita abin take faɗa fa kenan, ku ji ta a nan gurin, kuma yanzu ta zo hannu.
To ni ba 'yan Najeriya ba ce, ku ƙara kafa hotona da bidiyo na kun bidiyo ku zage ni. Ku je can sabgoginku na 'ya'yan wahala a Najeriya din. Jigiru dotti.
Amma kun zauna kuna wani interview da ita.
Abubuwan din naku na dokan nan, na dokan Najeriya, ku ƙara sani a ciki.
To Hizba, kuna jin ta dai ko? Tana magana ita ba 'yan Najeriya ba ne, kar a sake sa ta a tarkacen Najeriya. Wallahi ban zaci za a kama yarinyar nan har ta iya yin magana ba. Ai faffasa mata jiki za a yi, tunda iyayenta ba su ba ta tarbiyya ba, ya kamata kuku ba ta tarbiyya. Inda take magana ko na dama ba ta yi a magananta.
Ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni in bai bari na auro tawa ba, sai dai a fasa.
Ka ji ƙazama 'yan lesbian, wai take kiran 'yan Najeriya 'yan datti. Ai wallahi 'yan Najeriya sun wuce ki kira su 'yan datti. Ke da kike ƙazama 'yan lesbian, duk ɗan lesbian ƙazami ne. Da bakin kika faɗa kika ce ke 'yan lesbian ne gashi.
Ke lesbian ce ni, 'yar maɗigo ce ni.
Amma za tana da bakin da za ta kira wasu ƙazamai.
Ku je can sabgoginku na 'ya'yan wahala a Najeriya din. Jigiru dotti.
To ka duba 'yar maɗigo ce za ta kira wasu da 'yan datti. Wannan lalacewa har ina. Babban jarabawa da Allah zai maka ka haifi irin wa'annan, ka iyayenki wallahi ba su yi sa'an aihuwa ba.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me zaki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba.
Wallahi bata da ku ba, da confidence ɗin da take yin magana. Wallahi 'yan Hizba in dai haka ake kamu to kowa zai dinga abin da yake. Kas kun san cewa wannan yarinya har ta kyankyashe wasu ma. Bari in nuna muku wata yarinya mai kama da shorudo. Wallahi in ba ɗauki tsatsauran mataki akan wa'annan 'yan iskan ba, yanzu ka duba wata yarinya ta kyankyashe wata mai kama da shorudo, ita ma bari ka ji abin da za ta faɗa.
Wanda ya aure ni, billahi azimi ma sai na aure matata. Tab, hauka ake yi, ai ba kai kaɗai zaka ji daɗin ba.
Ko matar tawa da zan aura ba a Najeriya take ba. Balantana ku jawo shi ko kuma ku ce wa a'a za ku ɗau hukunci a kai. Mu ba haka muke ba, haka al'adar mu take. Haka al'adar mu take.
Wallahi in.